Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙara ƙaddara mana saduwa karo na biyu a cikin wannan karatu mai albarka na bitar littafin Riyadus Salihin na al'imam al-Hafiz Muhyiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin bin Mira Annawawi rahmatullahi alaihi. Kamar yadda aka sani, satin da ya gabata mun fara karatun Riyadus Salihin, wanda a cikin godiya da baiwa ta Allah ta'ala mun kammala takaitaccen tarihi na mawallafin wannan littafi, shine al-Imam Nawawi. Sannan kuma a gefe guda mun yi bita ta shi muƙaddima ta wannan littafin, wanda mun faɗi cewa akwai ƙayatarwa a salon yadda aka sanya muƙaddimar littafin, kasancewar mawallafin ya ambaci dafi'in da ya kai shi zuwa ga wallafa littafin, su ne ayoyin da suka yi kira bawa zuwa ga ya rayu akan abin da Allah ta'ala ya halicce shi, na kyautata alaƙa da Ubangiji da watsi da ruɗu da wato abubuwa da suke na duniya da ruɗunta. Sannan ya faɗa mana manufofinsa. Manufofin shine farkar da al'umma da ɗora su akan tsari da gwadabe irin na managartan bayi, domin bibiyar tafarkinsu akan manhajin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ya sanya wa littafin suna Riyadus Salihin, dausayai na managartan bayi. Kuma mun faɗi irin yadda ya faɗi manhajin da zai bi wajen kawowa wa'annan hadisai a cikin wannan littafin. Har mun iso babi na farko, wanda mun ambaci cewa a wannan littafi yana ɗauke da abuwab wajen guda 372. Babin farko shine babul ikhlas wa ihdarin niyya. Sannan babi na ƙarshe shine babu ma a'addahu Allahu ta'ala lil mu'minina fil janna, wato babin abin da Allah ya tanadar wa mu'minai a gidan aljanna. Kamar al-Imam Nawawi yana isharantar mana cewa rayuwar mumini da bawa a ban ƙasa ta ginu ne tsakanin kaɗaita Allah cikin ibada, ƙarshe ƙololuwar abin da ake samu shine gidan aljanna. Kuma an ambaci cewa lallai mawallafin littafin a fili ya fito da cewar maqasid na arifin, manufofin masana Allah bayan Allah salihai, wanda a karatun baya na faɗi cewa duk wanda ya karanta Riyadus Salihin ba yadda za a yi ya raba wannan littafi da manhaji na sufaye bayan Allah, ko da ke babu wani abin ban al'ajabi kasancewar mawallafin littafin ya fito daga makaranta ta sufaye ne. Farkon littafin ya cika da abin da ake cewa maqamat a cikin tsari na bayan Allah, wato da kuma manhajinsu. Wannan ta sa babinsa na farko zama babul ikhlas, wanda na ambaci cewa al-ikhlasu ɗin nan shine dai haƙiƙanin abin da ake da buƙata matafiyi a hanyar Allah ya samu, na kore wani Allah cikin ayyukan da ake nufar Allah, wanda idan an ce mutum ya samu wusuli a wajen bayan Allah, abin da suke nufi kenan, ya daina kallon tasirin wani Allah a rayuwarsa, sannan ya kore kallon wani Allah a cikin ayyukansa. Sai zama shine babinsa na farko, wanda makami ne babba. To mun zo gabar da za mu karanta hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan babi, sai lokaci ya cika muka dakata. Wanda hadisi na farko, kamar yadda aka sani, shine hadisin da aka ruwaita daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Yana cewa shi al-Imam an-Nawawi kenan, wa an amirul mu'minina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab bin Nufaili bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هجر إليه. متفق على صحته. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في صحيحين اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Wanda wannan sanannen hadisi ne, hadisin innamal a'malu binniyat da abin da ya tattare hadisin Sayyidina Umar. Za mu ga anan al-Imam An-Nawawi ya kawo shi da farko a cikin littafinsa. Mun sani al'adar malamai da yawan gaske suna sanya wannan hadisi a farkon littafinsu don neman albarkarsa da kuma irin wato ma'anoni masu kyau da ya tattare na nusar da al'umma kyautata niyya cikin kowane aiki idan za a fara. Mafi tsadan littafi mafi inganci da nagarta a fagen ilimin hadisi kamar yadda aka sani shine littafin al-Imam al-Bukhari, wato Sahih al-Bukhari. To Sahih al-Bukhari an buɗe shi ne da wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi daga Yahya bin Sa'id al-Ansari, daga Muhammad bin Ibrahim al-Taimi, daga Alqama bin Waqqas al-Laisi, daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ko da ke malamai suna cewa wani abin dubawa shine shi Yahya bin Sa'id al-Ansari shi kadai ne ya ruwaici wannan hadisin daga Muhammad bin Ibrahim al-Taimi. Shi ma kuma Muhammad bin Ibrahim al-Taimi shi kadai ne ya ruwaici wannan hadisi daga Alqamatu bin Waqqas al-Laifi, shi ma kuma shi kadai ne ya ruwaita daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Duk da cewa shi Alqamatu bin Waqqas ya ambaci cewa ya saurari wannan hadisi ne a wajen Sayyidina Umar akan minbari, dan yana cewa sami'tu Umar ibn al-Khattab ala al-minbari yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma a hadisin a matakai guda huɗu hadisi ne gharib, wato hadisi ne na ruwayar ɗaiɗaiko wanda Yahya bin Sa'id al-Ansari, Muhammad bin Ibrahim al-Taimi, Alqamatu bin Waqqas al-Laisi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sai dai mutane da yawan gaske sun ruwaita daga shi Yahya bin Sa'id al-Ansari, manya-manyan malamai daban-daban irin su al-Imam al-Auza'i, haddasa al-Imam Malik, daddade mun sani a cikin ruwaya ta Yahya bin Yahya al-Laythi na Muwatta babu wannan ruwayar, amma samammiya ce a cikin ruwaya ta Muhammad bin Hassan al-Shaibani a cikin muwaddarsa. Wallahu alam, manya-manyan malamai sun wato rungumi wannan hadisi da wallafa littattafai na musamman domin sharhi a kansa, irin su al-Imam Suyuti da dai sauransu. Hadisi ne mashhuri wanda za mu iya cewa duk wani ɗalibi da ya halarci Islamiyya, kowane mutum in dai ya ziyarci Islamiyya, ya je ya yi karatun Islamiyya a ƙuruciyarsa, to insha Allah hadisin innamal a'malu binniyat ba zai zama bako a wajensa ba. Al-Imam an-Nawawi kamar yadda ya a cikin littafin sana'a al-Arba'un an-Nawawiyya, haka nan yayi a cikin wannan littafi na kiran Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da Amirul Mu'minin, an Amirul Mu'minin, wanda mun sani cewa Sayyidina Umar shine mutum na farko da aka kira da wannan suna na Amirul Mu'minin. Kafin sa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ana kiransa da suna Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma Sayyidina Umar shi aka fara kira da wannan suna na Amirul Mu'minin. Kuma wato alkunyarsa ta Abu Hafsin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine masa alkunya da haka. Duk da waɗansu suna ruɗuwa idan sun ji an ce Abu Hafsin sai suna tsammanin an masa alkunya ne da yarsa sai da tuna Hafsa, sai ana cewa baban Hafsa. To lalle wannan kuskure ne. Ma'anan Abu Hafsin Shine wato kinaya ce ta jarumta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa kai ba zaki ba ne, kai baban zaki ne. Dan ma'anan Hafsu yana ɗaya daga cikin sunayen zaki, kamar a ce masa Abul Asadi, baban zaki, saboda jarumtarsa da kuma yadda yake da jajircewa cikin al'amura na addinin musulunci. Allah ya ƙara masa yadda. Al-Imam Nawawi a nan ya kawo mana a nasaba ta Sayyidina Umar, ya ce shine dan Nufail, dan Abdul Uzza, dan Riyahin, dan Abdullahi, dan Qurtin, dan Razahin, dan Adiyi, dan Ka'ab, dan Lu'ayi, dan Galib. Wanda idan muka kalli wannan nasaba za mu ga Sayyidina Umar nasabarsa ta haɗu da nasabar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan Ka'ab bin Lu'ay, saboda Sayyidina Rasulullahi mun sani nasabarsa shine daga Sayyidina Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Munafi ibn Qusayyi ibn Kilabi ibn Murra ibn Ka'ab bin Lu'ay. To a nan za mu ga cewa Murra da shi da Addi su ne ‘'ya'yan Ka'ab bin Lu'ay. Sai ya zamanto Sayyidina Rasulullah ya fito daga gidan Murra, shi kuma Sayyidina Umar ya fito daga gidan Addi, dukkan su ‘'ya'yan Ka'ab bin Lu'ay ne al-Qurashi al-Adawi, a ɗan bani Addiyin kenan. Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, wato wannan shine hadisin da Sayyidina Umar ya ji daga manzon Allah, wanda mun sani wannan hadisi girman matsayinsa da girman abin da ya tattare ta kai ga al-Imam Ash-Shafi'i yana cewa shine sulusin ilimin addinin musulunci, wato 1/3 ilimin addini an tattare shi a cikin wannan hadisi ɗin, kuma yana shiga a ilimin fiqihu babi wajen 70 da wani abu. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lalle dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyya. A yayin fassarar innamal a'malu binniyat a ƙasar Hausa malamai suna yin fassara guda biyu. Waɗansu suna cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa tabbata sai da niyya. Wasu kuma na cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya. To menene ya kawo wannan bambancin, kuma me yasa aka samu wannan bambancin? Dalili na farko shine waɗanda suka fassara wannan hadisi da dukkan ayyuka ba sa tabbata sai da niyya sun kalli wato abin da ya faru ne a farkon ambatan hadisi ɗin, saboda an kawo harafi na innama, wato an samu harfu isbatin wa taukidin shi ita ce inna, aka haɗa ta da ma annafiya. To a nan sai suke fassara ita ma ɗin, tunda an ce an kawo inna kuma an kawo ma, sai su ce baya tabbata, wato an kore kenan sai kuma aka tabbatar. A wannan yasa suke fassara innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa tabbata, saboda yadda hankalinsu ya tafi kan ita wannan mim ɗin da ta kasance annafiya. To amma waɗanda suka fassara dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya, wanda wannan fassarar ita ce tafi ƙayatuwa a wajena da wasu daga cikin almajirai da yawan gaske, kuma mafi rinjaye suna tafiya akan wannan fassarar cewa ayyuka suna tabbata ne da niyya. Saboda me? Saboda an haɗa harfu isbatin wa tauhidin inna kenan, sai aka haɗa ta da wannan mim ta sila, wanda malaman nahwu ke ce mata al-mim al-mukaffafa, al-mim al-mukaffafa allati takuffu inna an amaliha. Ita mimun ce wanda idan ta zo tana dakatar da inna daga aikinta. Duk da malaman tafsiri sau da yawa suna kiranta da suna sila, kamar sai innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikwa. To za mu ga a nan ga inna ta zo, ga wannan mim din ta zo, to su suna kiranta da cewa sila ce, tana zuwa ne domin ƙarfafa magana, domin ƙarfafa magana. A wajen malaman nahau kamar yadda na faɗa suna kiranta da suna almimul mukaffafa, saboda duk inda ta zo a gaban inna to inna ba za ta yi aikinta ba, na sanya mubtada ya zama mansub, to sai ya zama wannan mim ɗin ta dakatar da haka. Ko a nan za mu ga maimakon a ce innamal a'mala, Innamal a'mala binniyati, sai aka ce innamal a'malu, innamal a'malu. Kaga a nan inna bata yi aikin ta ba. Me yasa inna bata yi aikin ta ba? Saboda zuwan wannan mim din almukaffafa. To ita wannan mim din idan ta haɗu da inna, shine malamai kamar na usul ke cewa tana ifadantar da alhasar, alhasar, wato babu wani abu da zai iya shiga cikin wannan maganar kuma bayan abin da aka ambata. Shi yasa da malamai suka zo wajen fassarawa, tunda wannan ma'ana tana ifadantar da hasar ne, sai suka ce innamal a'malu binniyati, aiki kawai zai tabbata ne da niyya, wato ba zai taɓa yiwa aiki ya tabbata babu niyya ba. To wannan shine dalilin. Kuma kamar yadda na faɗa, a wajen malaman tafsiri suna cewa duk inda ka ganta tana taukidin magana ne. Da aka ce innamal mu'minuna ikhwatu, ana tabbatar da lalle ƙwarai mu'minai yan uwan juna ne. Duk inda ka ganta aikin ta kenan. Fa bima rahmatin min Allah linta lakum, ƙwarai da rahamar Allah ne kake tausasa musu. A kanu qalilan min al-layli ma yahjauna, a nan ma sai su ce ma ɗin nan da ma'anan ƙwarai, wato suna cewa mimu silatun wa tawkid. To a nan dai za mu iya cewa lalle fassarar da aka ɗauka ta innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya, wato aiki ba zai taɓa yiwa yayyo babu niyya a cikin wannan aikin ba. To abu na biyu wanda ya ja hankali, da aka ce innamal a'malu binniyat, binniyat, wannan ba'un ɗin wata irin ba ce? Shin alba'u sababiyya ce ko kuwa a'a ba'un ce lil musahaba, alba'u lil musahaba? Idan ya zamanto ba'un ce lil sabab, to sai ya zamanto ma'ana a nan ita niyya yanki ce daga aiki, sai ya zama innamal a'malu binniyati, dukkan aiki lalle niyya yanki ce daga cikinsa, ba zai taɓa yiwa ya tabbata ba sai in an samu niyya. Idan kuma ta zamanto a wannan ba'un ɗin lil musahaba ce, to sai ya zamanto niyya sharaɗi ce a cikin aiki. Dukkan ma'anonin guda biyu suna tabbatar da cewa lalle niyya tana da tasiri mai girma cikin gudanar da aiki. A nan ne malamai suka shiga tattaunawa akan cewa wani irin aiki ne ake maganar niyya za ta iya shiga ciki, wanne ne niyya ba za ta iya shiga ciki ba. Shi aikin da ake magana niyya za ta shiga cikinsa, a wajen malaman fiqihu a niyyatin a nan tana nufin a tamyizul ibadat ba'duha an ba'd. A wajen malaman fiqihu idan suka ce niyya, suna nufin ya za a bambance wani aiki da wani aiki. Misali, ya za a bambance aikin farilla da nafila? Mutum zai yi sallah, shin wannan sallar ta farilla ce ko ta nafila ce? Ko kuwa shin wannan sallar ta azahar ce ko ta la'asar ce ko ta magariba ce? Ko kuwa wannan azumin na nafila ne ko na farilla ne? To sai ya zama niyya a wajen malaman fikihu shine tamyizul ibadat ba'daha an ba'd, ya za a bambance ibada a kowace a tabbatar da cewa da mahiyyata da hakikaninta ne ake yin niyyarta. Amma a wajen bayan Allah arifai waɗanda suka damu da al'amuran zuciya da gyaranta, su a wajensu ba haka ne ma'anar niyya ba. Idan aka ce niyya, to kawai ana nufin cewa tamyizul maqsud bil amal, bambancewa ake nufi da wannan aikin. Shin wannan aikin Allah aka nufa ko wani Allah aka nufa? Aikin da aka nufi Allah to shine ma'auni a wajensu. To da haka za mu iya cewa mumini zai haɗe dukkan maganganun ne gabaki ɗaya. Za ka haɗe ra'ayin malaman fiƙihu da ra'ayin malamai masu nazari akan al'amarin zuciya, sai ya zama ka tashi ibadarka akan wannan ma'auni. To amma a nan za mu ga shi al-Imam Nawawi, tunda dama ya faɗi cewa yana tafiya ne akan maqasidul arifin, wato manufofi na bayan Allah managarta. To a nan za mu iya cewa shi ma'anan niyya a wajensa shine tamyizul maqsud bil amal, shine bambancewa wa aka nufa da wannan aikin. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato shine dai a nufi Allah shi kadai da aiki, kada ya zama an yi wa Allah Maɗaukakin sarki tarayya Da wani a cikin aikin da za a gudanar. To a nan a wajen malaman fiqhu sai suka ƙara shiga cikin tattaunawa. To da aka ce innamal a'malu binniyat, to wani aiki da wani aikin ne niyya za ta shiga cikinsa? Saboda muna da ayyuka guda biyu, muna da a'malul ibadat, muna da a'malul adat. Shin da a'malul ibadat da a'malul adat dukkansu sai niyya ta shiga ciki? Su kansu a'malul ibadat ɗin kashi biyu ne, akwai al'amalu zahira, akwai kuma al'amal al-batina. Akwai ayyukan da suke na zahiri ne, akwai ayyukan da suke na baɗine ne. To dukkan su gabaki ɗaya in dai na ibada ne, innamal a'malu binniyat. Wannan ijma'an an haɗu, babu wani aiki na ibada da zai gudana dole sai da managarciyar niyya a cikin zuciyar ma'abocin aikata wannan aiki ɗin. Wannan sanannen abu ne, kuma a ƙarƙashin wannan nema suka samar da ƙa'ida zaunanniya wanda a kanta dukkan al'amura suke gudana, shine ƙa'idar al'umuru bi maqasidiha. Al'umuru bi maqasidiha, dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya. Abinda mutum yayi niyya a cikin gudanar da wani aiki, ko da za a ga cewa aikin misali ba aiki ne na ibada sananne ba, amma idan Allah ya nufa da wannan aikin, to shikenan zai zamanto karɓaɓɓe ne. Amma ayyuka na al'ada kamar ci, kamar sha, ko abin da ya kama da haka, wayannan ba ayyuka ne na samun lada ba. Duk da cewa a ƙarƙashin wannan shi ma malamai suka ce to ai ayyukan mubah ɗin, wato aikin da ya zama mubah ne kamar ci, kamar sha, kamar yin wanka, kamar sa tufa, shi ma ya danganta da yanayin aikin, me ka nufa da yin wannan aiki. To shine a ƙarƙashin wannan suka samar da wata ƙa'ida da ake cewa alwasa'il laha ahkamul maqasid. Alwasa'ilu laha ahkamul maqasid, tsanin da kai riko da shi dan aikata wani aiki yana da hukuncin manufar da ka nufa. Wato misali, mutum ya je kasuwa ya siyo makami. Wannan wani abu ne wanda za a ce ba lada a cikinsa, babu wani wanda zai bashi lada. To amma me ya kai shi siyan makamin? Idan ya zama misali mutum ne ya je siyan makami dan ya zo ya yi aikin barna da shi, to kaga niyyarsa za ta fassara manufar da yake so ya isa zuwa gare ta, sai a yi wa wannan aikin hukunci da wannan niyyar, tare da cewa aikin a asalinsa ba na lada ba ne, amma tsanin da aka riƙa don isa zuwa ga abin da ake nufi sai ya ba wa shi wannan aikin hukunci. Shikenan sai ya zama idan mutum ya je siyan makami a wannan tsarin, to ya aikata haramun, ya aikata laifi. Amma idan ya zama mutum ya je siyan makami saboda wurarensu akwai matsalar tsaro, yana so ya kare al'ummarsa, yana so ya bada taimako wajen inganta tsaro a cikin al'ummarsa, sai ya je ya samar da wannan makamin, to shikenan sai ya zama siyan makami a nan abin alkhairi ne, kuma har za a bashi lada a kai. Kaga asalin abin ba aikin ibada ba ne, aiki ne na al'ada. To amma kuma kasancewar an sa masa wani tsani mai kyau na wato samun lada, sai ya zama an masa hukunci da wannan manufa ɗin. To akwai ayyuka da yawa na al'ada, har su kansu ci da sha, mutum ya ci don ya ilmantar da mutane ya ake cin abinci a karantarwa ta addinin musulunci. Kaga dai abinci ya ci, to amma tun da manufarsa shine ilmantarwa don ya koya wa mutane ya manzon Allah yake ci, a ƙoƙarin koya musu wannan sunnar, shikenan sai ya zama ya samu lada. Wato kowane irin aiki da kake kallo, in an maida shi na Allah, to za a iya samun lada a cikinsa. Kowane irin aiki in an maida shi na Allah, za a iya samun lada a cikinsa. Wani sahabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya siyo fitila irin wanda a zamanin ba sananniya ba ce, irin kamar abin da zaka ce kamar a ci balbal haka. Ya je ya siyo fitila ya sanya a masallacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fitila da sata zaka iya cewa kawai haske za a gani, ba abin da ya shafi ibada bane. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga an ƙawata masallaci, an haskaka shi, ya ce wa isa mana wannan fitila haka? Sai aka ce wane ne yasa ya Rasulullah? Sai ya kalle shi, sai ya ce Allah ya haskaka maka kabarinka, ya haskaka ka kamar yadda ka haskaka mana masallacinmu. Kaga alwasa'il laha ahkamul maqasid. Idan dai mutum ya riki tsanin aikinsa don zuwa ga wata manufa mai kyau, to lalle zai zamanto yana da kyakkyawan sakamako. Mutum ne zai tsaya takara ta siyasa don ya samu kuɗi, don ya ji daɗin rayuwar duniya, don ya samu shuhura, don ya samu haka dai abubuwa na duniya, shikenan yana da hukuncin abin da ya nufa. Amma ga wani can yana so ya yi takara saboda ya gyara al'ummarsa, saboda ya ba da gudunmawa wajen kawar da barna, saboda ya tabbatar da adalci tsakanin al'umma, sai ya zama wannan abin da yake yi lada zai samu a cikinsa. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Kaga zaka iya cewa harkar neman mulki da sauransu harkar duniya ce, amma kuma wani zai iya yi sai ya samu aljannarsa a ciki. Har ta aikin gwamnati da ake gani, wani zai iya yin aikin gwamnati ya samu wuta. Misali, wani ya je ya yi karatu, ya zo ya samu aikin gwamnati don ya samu albashi mai kyau da dai sauransu. Wani kuma ya yi karatu domin ya ba da gudunmawa don kawowa sauyi a cikin al'ummarsa, don ba da gudunmawa wajen inganta rayuwarsu, don taimakon al'umman Sayyidina Rasulullahi, saboda ƙoƙarin sanya su a gaba, don ya ga cewa an maida su a baya. Shi zai ba da gudunmawa wajen ganin ya za a yi irin wannan kwas ɗin da ya karanta al'ummar manzon Allah su zama a kan gaba. Alwasa'il laha ahkamul maqasid, zai samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To lalle yana da kyau mu fahimci wannan a wannan gabar. Ana yawan fassara innamal a'malu binniyat da cewa ai kawai niyya ce a cikin ibada, har malamai suka tafi tattaunawa akan shi niyyar bayyana ta za a yi ko ɓoye ta za a yi. To a nan suka yi ta saɓani. Wasu malaman suka ce ai niyya in an bayyana ta ba a yi wani laifi ba, wasu kuma suka ce a'a, niyya kawai ana iya bayyana ta ne a aikin hajji da umara, labbaika hajjan wa umratun, ko dai abin da ya kama da haka. Dan haka ba zai yi a bayyana niyya a cikin sallah ba. Amma wasu daga cikin malamai na Shafi'iyya sun ce ba laifi ba ne, kamar a abin da ya shafi ibada ɗin ma, dan mutum ya ce ya zai aikata wannan aikin da niyya kaza. Wallahu alam, ita dai niyya mahallinta zuciya ne, zuciya ne. Wannan shine abin da jamhur na malamai suka tafi, kuma mazhabar mu ta Malikiya kullum abin da take karantar da al'umma kenan. Ba sai ka zo sallah ka ce Allahumma inni nawaitu salati kaza wa kaza ba, a'a, idan ka zo kawai ka ce Allahu akbar, abin da ka kulle a cikin zuciyarka to shine niyyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Wannan hadisin da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa manzon Allah ya faɗe shi ne bayan an yi hijira. Mun sani idan aka zo garin a Madina akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Akwai wato waɗanda idan suka zo Madina ba su da jari za a ba su jari, marar gona za a ba shi gona, marar gida za a ba shi gida. Waɗansu ma mata suka biyo. Duk da yawa daga cikin malamai a wannan gabar suna tattaunawa akan musamman ruwayan Abdullahi ibn Mas'udin, wanda yake cewa a cikinmu akwai wani mutum da ya yi hijira domin ya auri wata mata da ake ce mata Ummu Qaisin. Shikenan daga nan ake ce masa Muhajir Ummu Qaisin, wanda hadisin sai na nan al-Imam Tabarani ya ruwaita cewa akwai wanda ya hijira dan wata mace sai ake ce masa Muhajir Ummu Qaisin. Wasu daga cikin malamai suna cewa babu, wato wannan a zamanin Abdullahi dan Mas'udin ne abin ya faru, ba wai ana nufin cewa saboda wannan mai hijiran ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ba. Duk da wasu malaman suna ganin cewa akwai alaka, akwai munasaba tsakanin wato hijirar shi wannan mutumi da ya taho saboda Ummu Qaisi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya faɗa. Wallahu alam, abin da nake so kawai mu ɗauko a nan mu fahimta, mutane dai sun zo gaban Sayyidina Rasulullahi a garin Madina, kowa da abin da yake cikin zuciyarsa. Akwai wanda ya zo don duniya, akwai wanda ya zo dan lahira, akwai wanda ya zo dan Allah dan manzon Allah, akwai kuma wanda ya zo kawai duniyarsa ce a gabansa. To sai manzon Allah ya tara su sai ya ce shi fa aiki gaba ɗayansa hukuncinsa niyyar da take cikin zuciyar shi bawa, wato me ya nufa da wannan aikin nasa. Innamal a'malu binniyati innama likulli mar'in ma nawa. Kuma kowane mutum gashi nan akwai abin da yayi niyya. To kaga anan zamu ga wa inna ma ta zo. To amma wato me yasa masu fassara a can da suke cewa baya tabbata, me yasa anan din ba za ta ƙara shigowa ba? To kaga ashe in aka zo fassara wa inna ma likulli mar'in ma nawa, sai a ce lalle kowane mutum akwai abin da yayi niyya. To ashe wannan ma din ba ko ina take yin aiki ba kenan, ba a bayyanar da ita, ita kawai tana ƙarfafa magana ne dan ta tabbatar da cewa babu wani mutum a nan A inda ake maganan nan kai, amma kowane irin lokaci babu wani mutum da yake zaune babu abin da ya kulle na niyya a cikin zuciyarsa. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Manzo Allah ya ce kowane mutum akwai abin da ya niyya. Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya zama yayi hijira zuwa ga Allah da manzansa. Duk da a nan wasu na cewa ai ila ɗin ta zo ta da ma'anar dan ne, wato duk wanda ya zo dan Allah dan manzan Allah. Dalili kuwa akwai irin wannan uslubin yana zuwa daban-daban, kamar hadisin da za mu karanta nan gaba na Ka'ab bin Malik, a wanda bai je yaƙin Tabuka ba. Za mu ga a cikin ƙarshen hadisin ya ce uridu an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa rasulihi, zan yi sadaka dan Allah dan manzan Allah. Ai manzan Allah baya cin sadaka, ballanta na ayi sadaka zuwa gare shi. Allah wal iyaz billahi, ba za mu ai wannan maganan ba. Allah ba shi ke karɓa, bayansa ake bawa. Wato ana nufin za a yi aikin ne domin a samu sakamako a wurin Allah, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaida. To ashe a nan an yi ne dan Allah dan manzan Allah. Wasu kuma suna kallon cewa a kawai a ɗauke shi ilallahi wa rasulihi, wanda ya hijira dan samun shaida a wajen manzan Allah da kuma samun sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Saboda gashi can Allah ta'ala yana faɗa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Faqad kaga an ce yayi hijira zuwa ga Allah da manzansa, ko sai mutuwa ta same shi a hanya, to sakamakonsa yana wajen Allah, sai da dai ta manzan Allah ce. To a nan ma dai akwai abin da yake bayyana mana girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce, duk da ba haka ba ne, kai ka ce da aka ce za a yi hijira zuwa ga Allah zuwa ga manzan Allah, kai ka ce kamar wato da aka ta hijira da Allah da Annabi ne suka yi hijira daga Makka zuwa garin Madina. Da yake garin Makka sai zamo kamar ne abin da yasa nake cewa kamar, wato girma na Allah maɗaukakin sarki ba za a jingina masa haka ba, shi ba mai intikali ne daga wani wuri zuwa wani wuri ba. Amma kasancewar alƙiblar dubansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo garin Madina, sai Allah Maɗaukakin sarki ke nuna mana cewa to tunda ya taho fa, duk wanda ya taho wajen manzon Allah kawai wurin Allah ya taho. To marar lafiya ma, ga marar lafiya nan bai da lafiya, za a zo a ce idan mutum ya je wajensa Allah ta'ala zai faɗa bawa ran kiyama, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Sai Allah ta'ala, sai bawa ya ce ya Ubangiji, kai kuma ta za ka yi rashin lafiya? Sai ce ba wani ba shi da lafiya ba, baka je ka gaishe shi ba, da ka je ka gaishe shi da ka same ni a wajensa. To a wajen marar lafiya ma ake samun Allah, ballantana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lalle wannan wani abu ne da yake ƙara nuna girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da girman alaƙar wato kusanta da take tsakanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Allah Maɗaukakin sarki. To duk wanda ya hijira ya taho garin Madina wajen manzon Allah, to kawai sani gun Allah Maɗaukakin sarki ya taho. To wanda yayi wannan, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon hijira yana wajen Allah, yana wajen manzon Allah. Shi ma wannan wani karatu ne mai girman gaske. Sakamako a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a wajen Allah. Shi yasa sau da yawa muke faɗa wa mutane, shi duk abin da aka ce ma Allah, aka ce ma manzan Allah, kaga a cikin aya da muka karanta faqad waqa ajruhu ala Allah aka ce, amma da aka zo a cikin wannan hadisi sai manzan Allah ya ce a sakamakon yana wajen Allah, yana wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzan Allah yana sakayya, yana sakayya da cetonsa, yana sakayya da taimakonsa da zai yi wa mu'mini ranar alkiyama. Wanda duk ya ce baya cikin wannan ceton, to manzon Allah ya ce shi ba ma abocinsa ba ne. Allah ya sanya mu cikin cetonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kuma dai gashi nan dai muna kallon wannan ruwaya abin da take faɗa, sakamakon hijirar yana wajen Allah, yana wajen manzon Allah. Ina so mu yi amfani da wannan gabar. Duk abin da aka ce maka Allah manzon Allah, to wani karatu ne da hankalin ɗan adam baya iya sawwara shi. Duk abin da za a faɗa dai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a matsayin Abdullahi, shi kuma Allah ta'ala yana nan a matsayin Ubangiji. Shi manzon Allah ba Allah ba ne, amma kuma A girman matsayinsa. Wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi fama wa ma walada ar-rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi walakinna a'la al-khalqi fadlan wa rutbatan Muhammadu zakal abdu duna mushabbahi. To lalle akwai buƙatar mu yi ladabi sosai cikin ire-iren waɗannan kalmomin, kar mutum ya je ya shiga wai a ƙoƙarin karewa girman Allah ta'ala ya rena Annabi sallallahu alaihi wasallama. To da kai da karatun naka duka Allah baya buƙatar ku. Sai sayyidina Rasulullahi ya ce wa man kana hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hadara ilai. Amma wanda yayi hijira dan duniya ya same ta, ko dan wata mace ya aure ta, sakamakon kaurinsa tana daga abin da yayi hijira zuwa gare shi. Wannan ita ma wata mu'jiza ce babba, ba kowa ne ya faɗa manzon Allah na zo dan kaza ba, amma kuma dukkan su gaba ya sana a gabansa, wani dan duniya ya zo, wani dan lahira ya zo. Sai manzon Allah ya ce kowa da ya zo sakamakon sa kar ya ga cewa ya bi ya shiga cikin sauran mutane, sakamakon sa a wajen Allah kawai abin da ya zo dan shi shine kada in ya samu, in mace ya zo dan ita, to in ya samu wannan macen shi kenan. To a nan ne ma wasu ke cewa a to ko waccan Ummu Qaisin da ake magana tana ƙarƙashin wannan. Wasu malaman sun tafi akan haka, wasu malaman ba su tafi akan haka ba. Amma dai batun cewa wasu sun zo dan a ba su gona, wasu sun zo dan a ba su gida da dai sauran abin duniya, sanannen abu ne wanda kuma duk wanda ya zo don wannan ba zai samu wani sakamako a wajen Allah maɗaukakin sarki ba. Muttafaqun ala sihhatihi. Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin wannan hadisi. Shugabanni biyu na hadisi suka rawaito, Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, wa Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj wanda mun karanta a baya. Shi al-Imam al-Bukhari sanan ne Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira. Wannan Mughira din shine wato kakansa wanda ya fara musulunta a nan a Yaman, wato wanda dalilin wannan ne ma yasa ake musu nisba da cewa al-Ju'afi din. Al-Bukhari mutumin garin Bukhara, wanda Bukhara gari ne a yankin Farisa ta da. Wa Abul Husaini Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim an-Naisaburi al-Qushairi an-Naisaburi. Al-Qushairi wannan nisba ce zuwa ga wato Ka'ab bin Qushairin, wanda gare shi ne suke yin nisba. An-Naisaburi mutumin garin Naisabura radiyallahu anhu, kuma yaddar Allah ta tabbata a gare su. Fi sai haiki mallazaini kuma a saukul kutubil musannafa, a cikin littattafan su guda biyu wanda su ne mafi ingancin littattafai da aka rubuta, mafi ingancin littattafan hadisi da aka rubuta. Duk da cewa mun taho da sharhin wannan hadisi, to amma waɗannan gaɓoɓin suna da buƙatar ƙarin bayani kaɗan, wanda insha Allahu a sati mai zuwa za mu yi ƙoƙari wajen ɗan ƙarin haske akan waɗannan gaɓoɓi. Yanzu lokaci ya riga ya yi, za mu wadatu da waɗannan kalmomin. Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya sanya mu cikin bayin sama nagarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.